Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Barista Zinat kashi na 20 na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Gabaki ɗaya weekend ɗin da Rama ya kare shi, don jiya ma sai da aka yi magariba ya fita da su, tana hango lokacin da Raman ke shiga gaban motar. Wani irin abu ne ya sake tsaya mata a rai a karo na ba adadi, wanda a cikin kwanakin nan tana ganin dab take da kamuwa da ciwo akan hakan. Zuwa yanzu komai ya kwance mata, dan Ishan ma sai ta yi bacci take farka ta gan shi yana can ɓangaren su mama. A can ɗin kuma idan mama ta yi mishi magana yakan ce shi fa idan Zinat bata zaɓi umarninsa ba na daina cin abubuwan nan, to shi ma kwata-kwata ba zai riƙa zama a can ɗin ba, don takura mishi take yi. Yanzu kuma ya ga ba wani shiga sabgar sama take yi ba. Yau ta kama Friday kuma da alama ba shi da wani kes, dan bai fita ya je ko ina ba. Tun da ya dawo sallah asuba yana ɗakin shi. Zazzabi ne mai zafi ya rufe ta, ga mararta da ke mata ciwo tun jiya. Tana da gungune tun safe har kusan ƙarfe 10. Ta miƙe da ƙyar ta ɗauko wayarta ta lalubo namba Fauzi. Tana ɗagawa ta ce ta zo, tana neman ta yanzu. Kusan minti 30 da yin wayar ta sosai ga ta. Tana nan kwance don bata ko motsa ba. Da sauri Fauzi ta hau gada. Tana faɗin, "Subhanallah, me ya same ki? Ina mijinki? Ko su 'yan gidan?" Duka ta jero mata waɗannan tambayoyin, bata samu damar amsawa ba sai kamo hannun Fauzi da ta tana faɗin, "Please ki taimake ni dan Allah." Taimaka mata ta kai ta ban ɗaki. Bayan ta fito ne ta zauna a gefen gadon tana faɗin, "Fauzi, ba da lafiya, marata tana min ciwo tun jiya, ga zazzaɓi." Ta ƙarasa faɗa hawaye yana zubo mata. Fauzi ta ce, "Wai ina mijinki ne?" Zinat ta ce, "Kai ya Fauzi, rabu da shi kawai. Tunda wata cousin ɗinsa ta zo ya tare a can ɓangaren su. Ga yarinyar." Kasa ƙarasawa ta yi tana dafe marar ta. Fauzi ta ce, "Sorry, tashi ki lallaba sai mu je asibiti, kin ji?" Kaya ta ɗauko mata mara nauyi, English wears ne, riga da siket ba su da nauyi, ta taimaka mata ta saka, sannan ta ɗauko mata hijabi. A falon Rahama ce a hakimce ta sha wani uban les. Ta kanta ma ɗaurin ɗankwali. An ci uban jan baki tana daddanna waya. Ishan shi ma ya fito cikin shigar ƙananan kaya sai zuba ƙamshi yake. Ya nufo ta. A daidai nan ne su Zina suka fito. Tana dafa da bango yayin da Fauzi ke wa ƙofar ki. Bayan ta gama ne ta kamo hannun Zina ɗin ta janyo ta ta jingina da jikinta suka fara tafiya. Hankalinsa na kan wayar da yake har suka kawo tsakiyar falon. Fauzi ta ɗago ido tana zabga Rahama rara, haɗi da bawa Ishan ɗin tasa. Kamar an ce ya juyo ya gani, idonsa ya sauka a kansu. A kiɗime yake kallon Zina ɗin da ta kwantar da kanta bisa kafaɗar Fauzi. Ta jawo ta doguwan tsaki. Fauzi tana ci gaba da tafiya ita ma. Rahama ce ta tashi ta nufe ta tana faɗin, "Wow yaya, ka yi kyau kuwa." Bai tsaya bi ta kanta ba, ganin Fauzi ta buɗe ƙofa sai ganin sa kawai suka yi a gaban su. "Ina zaki je da ita ne, malama?" Wani mugun kallo ta watsa masa tana faɗin, "Excuse me please." Da hannu yawa Fauzi alama da cewa kin ga tun wuri ki fita hanyar matata da ni kaina, ki sake ta ki kama gabanki. Dariya ƙarfin hali Fauzi ce, dan ita yanzu zafin jikin Zinat ɗin ya fi damunta kawai, na haka ta kama Zinat ɗin da nufin su fita. Ganin dai da gaske fitan za su ya sa shi ya sake fita wajen ya sake tare ƙofar. "Ke ki fita daga hanya ta, wallahi kan na nuna miki true color ɗina. Ki sake ta, wai me haka? Me kika haɗa kai da ita za ku yi ne? Ina za ki kai ta? Au tambaya kake? Na ce tambaya ta ma kake?" Ta faɗa a ɗan fusace. Mama ce ta ƙara sogun ta kamo hannun Zina ɗin saboda duk ta ji abin da ya faru. Na haka ta waje kai tsaye da ita. Sai a lokacin ne Fauzi ta ankara ba ta bi ta kan Ishan ɗin ba, ta yi ficewar ta tare da rufa maman baya. Mama ta aje Zinat a baya ta shiga tana shirin tada motar kenan. Fauzi ta buɗe gidan baya ta shige ba tare da ta ce kala ba. Ita ma kuma maman ba ta bi ta kanta ba. Sai da suka fito ne suka lura da motar Ishan da ke bin su. Kai tsaye ta wuce wani private hospital da ita, wanda asibitin mallakin aminiyarta ne Hajiya Kursum, kuma suna da likitoci ƙwararru. Hakan nan kuma ba kowa ne ke zuwa asibitin ba saboda gaskiya akwai tsada. Suna fakin Fauzi ta kamo hannun Zina ɗin ta fito da ita. Kana haka ya sa mama ta ce su biyo ta. Sun yi sa'a zuwan Hajiya Kulsum ɗin kenan, don haka ta tare su tana tambayar mama lafiya.
Da kuma wa ta kawo asibiti. Maman bata wani samu damar amsa mata ba, illa kawai dai ta shiga yi wa dakta bayanin abin da ke damun Zinat ɗin. Umarni ta bayar da a kwantar da Zinat ɗin kan wani gado, sannan ta ce su dan bata waje tukunna. A zaune suka same shi a wajen ya zuba uban tagumi. Fauzi dai harara take aika mishi, yayin da maman kuma ko kallon inda take ba ta yi ba. Dan gaskiya ba ta haushi. Ta ya za a ce yana tare da yarinya amma a ce ba ta da lafiya? Har ta kira danginta a zo a kai shi asibiti, su suna nan a gida. Gefe ta samu ta zauna, haka nan Fauzi ma daga can gefe ta tsaya tana kai kawo. Dan satar kallon maman ya ga yanayin ta, dan yana so ya ji a halin da Zinat ɗin ke ciki, amma sai ya ga ina ba hali, dan haka ya kama kanshi. Sun kusan kai minti 30 a gun, sannan wata nas ta zo ta ce, tun kan ce magana ma ya miƙe ya nufe ta, ita kuma ganin haka yasa ta ce masa ya shiga, don dama ta aka yi a turo wani a cikin su. Jiki a sayin ya shiga yana gaisar da dakta ɗin, ta nuna mishi gurin zama ya zauna yana mai wage-wage don bai hango Zinat ɗin ba. Da ta Kulsum ta zare gilas idanta tana kallon Isha ɗin ta ce, kai ne mijinta ko? Ya dan so sake ya sannan ya ce i. Ta janyo wani fayil tana rubuce-rubuce ta ce, to a zahirin gaskiya dai matarka tana da buƙatar kulawa sosai, dan yanzu kusan a iya cewa damuwa ce ta haifar mata da wannan ciwon, wanda ka san masu situation irin nasu ba sa buƙatar damuwa ko kaɗan, saboda hakan na iya haifar musu da matsala babba. Ta fara zuwa awo ne? A rashin fahimta ya dago yana kallon Hajiyar. Meye kuma hakan yake nufi? Kamar dai ya san kalmar, ya buɗe baki a nitse ya ce, dakta, ban gane me kike nufi ba fa. Kamar yaya? Amma dai aka san matarka tana ɗauke da juna biyu, so ba sa buƙatar wani abu da zai sa a riƙa saka su a damuwa. Matarka tana da juna biyu, ya maimaita hakan ya kai sau uku. Mama ce ta turo ƙofar ta shigo tana faɗin, bai san da haka ba ya Hajiya, sannan ta zauna tana bata bayanin bata taɓa yin koda test ba ma, amma kuma ni na san da haka, hakanan kuma ina kula da ita sosai, wannan ɗin ma ban san da hakan ta faru ba. Ishan sakin baki yana kallon maman. Wai dama ta san da Zinat ɗin tana da ciki ta ki ta faɗa mishi kwata-kwata. Kai mama, amma ba ta mishi adalci ba wallahi. Miƙewa yana tambayar inda take. Dakta ta ce masa ya je ɗaki na 14 tana can. Da yake akwai ƙofa ta na ofis ɗin direct tana aka wuce da ita, shi yasa ba su ga sanda aka fita da ita ba. Jikinsa har rawa yake yi. Ɗakin da sauri ya nufa, tana kwance fuskarta ta yi fayau. Idan ta rufe sai ga ta ƙara mishi kyau sosai. Ƙarasawa ya kan gadon ya zauna sosai, ya ɗau kanta ya matso da ita. Ya ɗora kanta a kan kafaɗarsa, ya sa hannu yana taɓa cikinta. A hankali ya furta, hakika Zinat ke ce farin ciki na. Ke ce rayuwata, kin gama bani wani farin ciki na rayuwar duniya, kin zamar da ni ‘yantaccen mutum. Ban san waye ni ba sai da na haɗu da ke. Zinat, ina tsananin son ki ba yanzu ba, na daɗe da faɗa a tarkon sanki. Tun kan na san meye soyayya na daɗe ina bibiyar rayuwarki. Na daɗe ina kokawa a kanki, na shiga damuwa da hatsarurruka duk a kanki. Ina miki so fiye da wanda nake yi wa kaina. Da sauri ta buɗe ido, tun sanda ya fara magana take ji, gani take kamar a mafarki ne. Sai da ta buɗe ido ta ga zahiri ne. Shi ma kallonta yake yi ido cikin ido ya ce, yes Zinat, ina son ki, duk wani fada da kika ga ina yi ina son ki ne. Nawa salon soyayyar kenan, na san ba za ki manta da motar da take yawan bibiyar ki ba. To ko ba kowa ba ne sai yaro na ki, hatta da motar da ta zo lokacin da aka kashe Jiniyo, ni ne na turo, da kuma sauran abubuwan da ba sai na faɗa miki ba. Duk ni ne, sanda nake yi miki yana da yawa, ba kowa ne yake fahimta ta ba sai mahaifina kaɗai yake iya gane yanayina. Shi yasa ya fahimci ina son ki. Rintsa ido ta, hawaye yana sintiri a kuma tuwanta. A da take tunanin ta yi kuskuren ba da kanta ga wanda baya son ta, ashe ba haka ba ne. To amma ita bata san menene so ba. Katse mata tunani ya ta hanyar cewa, Zinat, fata na ɗaya, ki so ni ko da kwatan wanda nake miki ne. Na san ba za ki taɓa sona ba tamkar yadda nake son ki. Amma please Zinat, ki gwada ko yaya ne. Shirin da ta yi ne yasa ya ce, shirinki zai illata rayuwata, please ki yi min magana mana.
A hankali, ba don yana kusa da ita ba ma ba zai ji me take cewa ba. Ta ce, "Na gode, Ishan." Ta numfasa ta ce, "Da ce na iya soyayya da na kwatanta a kanka, da na gwada maka, amma ni ban san so ba. Ban san ya ake yin sa ba, ban san ya ake yin sa ba." No Zinat, kar ki ce haka mana. Ki taimake ni ko yaya ne ki so ni. Rufe mishi baki ce tana faɗin, "Ishan, kana daga cikin mutanen da zan iya cewa ku ne 'yan kalilan da kuke sona. To me zai hana na soka? Sai dai kash, ban san so ba, na rasa abu mafi girma da soyuwa a rayuwata. Na rasa mahaifiyata. Bata rasu ba amma ta zama tamkar bata wannan duniya." Kuka ne ya ƙwace mata wanda ta sake shi da ƙarfi. Rungume ta yana faɗin, "No Zinat, ba a buƙatar hakan yanzu. Kin san kin kusa zama mama. Ina nufin kina da ciki, Zinat." Zumbur ta miƙe wanda har ya saurin riƙo ta yana faɗin, "Ki yi a hankali mana baby. Me kake faɗa ne? Ban gane ba." Janyo ta ya ƙara yi ya rungume ta yana sake raɗa mata. "Nan da wata 6 zuwa 7 zan zama baba, ke kuma zaki zama mama." Hawaye kawai ya ji yana zubo mata. Babu kakkautawa kuma daidai nan aka turo ƙofar aka shigo. Mama ce da kuma Fauzi. A kunyace ya kwantar da ita sannan ya sako ya nufi waje. Wajen karɓar katinta domin ya siyo mata magungunan da aka rubuta. Sannu suke mata amma ta ki ko buɗe fuskarta saboda kunya da takaici. Ta ya za a ce ta yi ciki? Ita da kowa ya san ba wata soyayya suke yi ba, auren nan yi musu akai, sannan kuma ta yaya za ta zauna har wani ciki ya shige ta? Shikenan yanzu zama za ta yi a gida ta daina zuwa aiki, kai da sake. Ita ma dai Fauzi idan tana kan Zina ɗin tana mamakin ta yaya Zina ta samu ciki. Ai ga irin ta nan ya haɗa ta da wahala kuma ya bar ta da jinya. Ita fa dan haka ba ta son auren namiji, da zarar ya mata ciki shikenan sai ya watsar da ita. Ba kowa ne ke tsayawa yana tausaya mace ba, duk da kuwa irin soyayyar da suka sha a baya. A nan suka wuni dukkaninsu, sai kusan ƙarfe 4 ne Fauzi ta ce da Zinat ɗin ta faɗi me za ta ji ta je gida ta girka mata. Shiru ta yi kafin daga bisani ta ce ta je ta mata fatan Arish amma ta sa lemon tsami. Fauzi ta ce, "Lemon tsami kuma?" Mama ta ce, "Ke kam je ki girka mata mana in dai za ta cin." Fauzi ta amsa mata da to sannan ta tafi. Sai bayan sallar magariba sannan ta da ta kawo mata ta ɗibi ɗan kaɗan. Ta ɗan ci babu laifi. Tukunna aka kawo mata magungunanta aka bata ta ci. Ta kwanta sai kusan 10 na dare sannan aka sallame su suka tafi gida. Washe gari ba inda Isha na je yana manne da ita, ko kwakwaran motsi ya hana ta yi. Ita kuwa sai shagwaba take zubawa san ranta. Ranar Alhamis da safe ta shirya tsaf cikin ɗinkin atamfa, riga da siket. Rigar ta ɗan kama ta kaɗan, bata ɗora ɗan kwali ba, sai ta rolling da babban mayafi. Ta kawo gown ɗinta ta lauyoyi ta saka, ta riƙe hular a hannunta da wani fayil ta fito, ta rufe ɗakinta. Tana juyowa suka ido huɗu, ya saki baki yana kallonta. Sai da ta zo dab da shi sannan ta ce, "Good morning." Hannunsa ya sa ya dafa kafaɗinta duka biyu yana faɗin, "Barka da safiya. Ina zuwa haka?" Kallon shi ce ta ga da gaske yake, sai ta basar ta ce, "Zan je aiki mana." "Zinat, aiki kuma? Wani aiki ke da kike shirin zama uwa kuma?" "Oke, dan ina shirin zama uwa sai aka ce ba zan je aiki ba? No Ishan, kar ka soma faɗar haka dan Allah please." Kamo hannunta ya suka zauna akan kushin, zai fara magana kenan aka turo ƙofar, Rahama ce. Zinat ta saurin dafe maranta tana faɗin, "Wash." A hankali tuni Ishan ya ruɗe ya hau ƙoƙarin cire mata gown ɗin jikinta, ya cire ya ajiye gefe. Wani irin salo da shagwaba Zinat ta kamo hannun Ishan ta ɗora akan mararta tare da kwantawa a jikinsa. Shi kuwa kamar mai jira tuni ya hau taɓa cikin nata yana tambaya, "Me kike ji? Ciwo yake miki ko kuwa menene?" Da sauri Rama ta juya tana jin wani irin mugun kishin Zinat ɗin, ji take kamar ta je ta rufe ta da duka. Shi kan Malam Ishan tuni ya hau sakin layi. Kwace hannunta tai tana nuna mishi ƙofa alamar a buɗe take. Tashi ya je rufe ƙofar ya da kwantar da ita a cinyarta yana bata kulawa. Tuni aka manta da wani zuwa aiki, suka bige a nan suna soyayyar su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.